To jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu, assalamu alaikum. Barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Idon Mikiya, wanda yake zo muku a cikin tsarin shirin karin kumallo na gidan talabijin na Farin Wata da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM. Shirin Idon Mikiya dai shiri ne wanda 'yan jarida da kuma ma'aikata a kafofin watsa labarai, a wasu lokuta ma ƙwararru a fannoni daban-daban, kan yi bita da kuma sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallon mu akan muhimman labaran da suke ji a rediyo ko gani a talabijin har ma da karantawa a jaridu. A yau a zauren namu, wanda ko ni Amin Dahiru zan jagoranta, muna tare ne da Ibrahim Modibo, babban edita na jaridan Tababatim wacce ake wallafawa da harshen Ingilishi. Sannan kuma Muhammad Ai Usman, tsohon wakilin kamfanin dillancin labarai na Alwahda da ke Doha a ƙasar Qatar. A kusa ne akwai Umar Faruk Ahmad, wanda ma'aikaci ne a gidan Vision FM da ke nan birnin tarayya Abuja. A cikin jerin abubuwan da za mu duba a yau kuwa, za mu fara ne da wata takarda da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya aike wa majalisa da neman ta gabatar da dokan nan domin samar da kariya ga masu bayar da shaida har ma da kwarmato da kuma yaƙi da ta'addanci. Sannan kuma majalisa ta fara sauraron wani kuduri ne na manyan garan bawul akan yadda ake bayar da gidajen haya babban birnin tarayya Abuja. Sannan kuma za mu je ga yadda gwamnatin tarayya ta sake gabatar da jerin wasu ƙarin tuhume-tuhume da ake yi wa ɗan fafutukan nan na neman ganin an kafa ƙasar Biafra, Nnamdi Kanu, wanda tashi daga 7 zuwa 15 a yanzu. Tumamin Madube, na fara da kai, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari tuni ya aike da wata, wato kusanci kamar wasiƙa ko kuma ƙuduri na neman majalisa ta amince da doka za ta inganta wajen yaƙi da ta'addanci da kuma samar da kariya ga 'yan kwarmato har ma da masu bayar da shaida. Wanda ke an zaka shugaban ya nuna mahimmancin ganin majalisa ta gabatar da wannan ƙuduri domin ya taimaka wajen yaƙi da cin hanci da gwamnatin take yi. Bisa naka nazarin, kana ganin wannan doka idan majalisa ta gabatar da ita, wanne irin ci gaba za ta iya kawo ko kuma wanne irin tasiri za ta wajen yaƙi da cin hanci a ƙasa?
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da haka. In ka duba, Hajji Aminu, dole ne mu zanna mu nazari batun cin hanci da rashawa, yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda shi wannan shugaban ƙasa President Muhammadu Buhari ya ƙaddamar tun lokacin da yake neman zaɓe da kuma lokacin da ya zo ya hau karagar mulki. Idan ka duba a cikin cika-cikai wajen guda uku ko biyar, wanda wannan batun yaƙi cin hanci da rashawa ya zama yana cikin ɗaya daga cikin muhimman abubuwan da yake zai ma 'yan Najeriya. To, Allah ya dare gari ya waye. Mun zo an zo an fara ana yaƙin cin hanci da rashawa, amma in ka duba zafin yaƙin cin hanci da rashawar nan ya zo ya zama kamar ma an zuwa masa ruwa, ba wani bai da ma wani tasiri a yanzu. Don ko ba don ko ba, don ganin cewa babu ma doka. Akwai ya kamata da a ce yadda aka kafa ita wannan EFCC da ICPC tun fil azal, da ya kamata akwai dokoki da zai ba su kariya ga yadda za su gudanar da ayyukansu. To amma abin takaici shine babu dokokin nan, kawai an kafa su, su dai aka ce su ayi wani jifa kurna ne kawai, manya da ƙayan zuba wanda suka ga dama, ko ta wajen harkar siyasa a ko ta wani abu, kawai kama kowa a kama ne kawai a kai, amma ba doka tsayayye. Shi yasa in ka duba kwanan nan na kukan zuci yadda na ga cewa kotu a Najeriya ta tashi. Kotu fa, babban kotun koli na ƙasa, Supreme Court kenan, ta ce gwamnoni, EFCC ba ta da hurumi da za ta kama gwamnoni don su gama aiki. A sai wato yanzu an ba ma gwamnoni free law wanda za su yi rubda ciki, wawura da galhanga da dukiyar jama'a, wanda ba abin da zai faru.
Akwai wasu hukumomi a wajen suke na jihar nan ne da kuma wato 'yan sanda har ma da jami'an tsaro, duk suna da alhakin da za su gudanar da wannan aikin. Kana ganin tunda akwai wani, idan su ma za a inganta su yi aikin su, za a iya cewa ba za a iya cewa ai za su yi aikin su ba, za a yi tunanin cewa an karya lagon ita aikin EFCC ba ne?
In ka duba, ai ana magana cewa abu ɗan sanda ka tashi ka ce wa ba ɗan sanda EFCC, ta yaya? Waɗanda suka riƙe dama, wanda muna gani kamar masu da gaskiya da sauransu, ya so ƙarai ballata ma yanzu a ce wai ɗan sanda fa wanda yake jihar shine zai bincika, ko kuma attorney general kamar mai commissioner na harkar shari'a da sauransu, su ne fa za su duba batun cin hanci da rashawa. To ina za a yi gaskiya? Wannan kawai dai a ce yanzu an buɗa gwamnoni hanya da za su wawuri dukiya, su cika aljihunsu, su sa ma garin su iska, su tashi. Duk lokacin da suka tashi suka gama aikinsu, suka gama shekara 4 ko shekara 8 suka yi abin da za su ɗiba su ɗiba.
Saboda haka abun ya zama yanzu wawura ne kawai da dukiya. Dole ne sai an zanna a yi nazari. Kamar da tambayan ka yake, ya kamata 'yan majalisa su tashi haikan na su kawo dokoki, a sa ma dokoki na ɗaya batun gwamnoni na a sake kawowa yadda za a ɗaure gwamna. Ba wai kawai za a yi dokoki na batun kwarmato a'a da meme babu, har da gwamnoni ya kamata duk wanda ya saci dukiyarmu wallahi ya kamata a yi masa ɗaurin wurin goro. Ba yadda za a yi Najeriya ta ci gaba a duk duniya. Wani shugaban ƙasa a wasu ƙasashe wallahi idan suka waru dukiyar jama'a buga musu dalma ake yi, za a je a nemo a sa talabijin a harbi mutum ko kuma a kai shi fursuna sai iyakar ransa. Amma yanzu na ji daɗi yanzu yadda shi shugaban ƙasa ya tashi cewa a batun kwarmato, a batun cin hanci da Rasha, idan ana so a yaƙi wannan abun dole ne a je a sa dokoki masu tsauraran dokoki wanda za su kula da batun cin hanci da Rasha a Najeriya. Idan ba haka ba to wallahi gara kawai kowa kawai rungumi kadara don kawai yaƙi ta ci mu.
To Muhammad, idan muka duba yanayin yaƙi da cin hanci ne ta kanta gwamnatin take, kuma al'ummar ƙasa kusan ina ɗaya daga cikin dalilin da yasa aka zaɓi ta kanta gwamnatin domin da ke ta da taimaka mata don yaƙin neman zaɓe. Kuma yaƙi da cin hancin nan tun da aka fara tun wancan wa'adi na farko ita gwamnati take iya bakin ƙoƙarinta, wanda yake akwai cece-kuce da ake ta yi. Wasu na ganin ma yaƙi da cin hancin kusan kamar ana yin 'yan muwa da 'yan bora ne, wasu ma suna ganin kamar 'yan adawa aka fi musgunawa. To amma dai wannan doka ana ganin da a ce an yi ta tun farko kila ba mamaki ta yi tasiri, domin a ga cewa duk masu yin kwarmato ɗin nan suna da kariyar da za a ba su da kuma masu bayar da shaida. Kana ganin ba za a ce gwamnati tamkar kamar ma ta makara ba ne, duk da cewa sai lokacin da take dab da kammala wa'adinta sannan za ta nemi a gabatar da wannan doka?
To Aminu, ba za a ce gwamnati ta makaro ba. Da kai muke zauren nan na Idon Mikiya kusan shekara da shekaru. Duk wannan abin da wato irin wayannan dokoki da shugaban Muhammadu Buhari yake wato rubutawa a shirya su a tura majalisa, an sha kira a nan zauren da duk wasu manazarta, 'yan jaridu, 'yan boko, masana a ƙasa, hatta 'yan ƙasa suna kiranye da a irin waɗannan dabaru. Duk wata dabara da za su zo an kira gwamnatin nan tun farko ta yi, ba ta yi ba. Wato kusan duk abin da ya sa kaga ake fuskantar irin waɗannan wato ja in ja ko kuma in ce faɗi tashi ake ta yi a ga al'amura sun daidaita a gwamnatin nan ba su daidaitan ba a zahiri, shine lokacin da suka zo ba su zo da wata tartibiyar ajanda ta cewa ga hanyoyin da muke ga matsalolin da muke tattare da su a Najeriya, sannan a matsayin mu na gwamnati ga hanyoyin da za mu bi mu warware su ba. Aminu, misali yanzu ka ɗauki yaƙi da cin hanci da rashawa nan, ita kanta EFCC ai da farko dokokin da suka kafa ta sun kafa ta ne akan tsarkin niyya, amma farkon wanda ya kafa ta shine Olusegun Obasanjo lokacin yana shugaban ƙasa na farar hula, kuma shi ya fara amfani da ita a matsayin wani kare da zai kawo masa zoman sa an je farauta. Ba a yi amfani da ita ta yadda ta kamata ba. Haka aka taho ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, aka ci rashin sa'a kuma 'yan sanda ne suka dinga jagorantar wato ita wannan hukuma, maimakon a ce wato gogaggun masana shari'a ne da masana gudanarwa wanda kuma suka san suka gogu a harkar gwamnati, suka san me ake kira wato harkokin gudanarwa, wanda a nan ne zaka iya gane ɓarawo, zaka iya gane zakakuri, zaka iya gane malalaci da sauransu. To kusan duk ba haka ba ne, sai aka zo ake mata aikin ɗan sanda. To kuma kai ka san ɗabi'ar aikin ɗan sanda a Najeriya yana daga cikin abin da ya rikidar da ita ta zama EFCC a yau. EFCC a yau aka ce a EFCC a yau an ga da yadda Magu ta kusan shekara 5 ba ta haifa ma ɗa mai ido ba. Yanzu an kawo shi Abdulrashid, shi ma kuma ga yadda al'amuran ya, duk da cewa yaro ne matashi mai ƙwazo yana ƙoƙari, to amma ka san ko Malam Bello Yabo yadda ya tashi fassara shi da ɗan tsako. Amma abin da ya kira sai ya kira shi ɗan tsako ba wai dan bai san aiki ba ko ba yaro ba ne, a'a, saboda nauyin mas'uliyar da take kan wato ainihin Abdulaziz Abdulrashid Bawa. Abin da nake so yanzu mu fahimta shine mun sha kira dama a nan da gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari da ta tashi ta yunkura ta ɗiga ɗan ba wanda tarihi zai sa a yaba mata bayan ta tafi, amma lokaci ya ƙure, ruwa ya ƙare wa ɗan kada. Sai dai abin da ake fata Allah ya sa su gama lafiya, abin da kuma suka yi shi daidai gwargwado na ayyuka. Aminu, dan sun yi ayyuka, amma sai ka yi bincike. Ni na musu ayyuka na yada na musu tallace-tallace da sauransu. Idan ka je dole ba za ka shiga aikin jarida ba za ka je ka ce wane ya yi daidai wane bai daidai ba, sai ka yi bincike. Idan ka yi bincike za ga an yi ayyukan nan, amma babu abin da ake kira strategy, wato dabara da hikima ta yadda za a tafiyar da abin mutane su ga tasirinsa kamar yadda gwamnatocin baya suka dinga yi a Najeriya. Aminu, matsalar wannan gwamnatin matsala ce ta rashin ajanda, amma daidai gwargwado in aka ɗauko maka wasu shafufukan za ga an yi aiki.
To Elfar, na zo gare ka batun wannan dai doka da ita shi shugaban kasa yake son ita kanta majalisa wato ta amince da ita domin a daɗa ƙarfafa yaƙi da cin hancin nan. Duk da cewa kamar da muka faɗa ko a baya, wa'adin gwamnatin da yana dab da karewa ne a daidai yanzu. To amma ana ganin cewa idan aka riga aka gabatar da wani abu ya zama doka, wato masu ba da kwarmato suna da kariya, masu ba da shaida su ma suna da kariya, ko da dai ba a samu an kawar da yaƙi da cin hancin a yanzu ba, maki dan gwamnatin da za ta zo in za ta ɗora a kai a samu sauƙi. Saboda haka kana ganin me ya kamata yanzu majalisa ta yi akan wayannan buƙatu na shi shugaban ƙasa domin a ga cewa wannan yaƙi da cin hancin ya da inganta?
To ita majalisa kusan babu wani abu da shugaban ƙasa yake miƙawa da ba ta aiki a kai kuma ba ta yi mashi yadda yake so. An ga dukkanin dokoki da shi shugaba Buhari ya nema a gyara ko a yi su, an yi dokan mai, duk majalisa ta amince, an yi dokan zaɓe, majalisa ta amince, an yi dokoki da dama. Wannan dokar ta tabbatar da kariya ga masu kwarmato da kuma inganta shi kanshi kwarmaton, kusan zan iya cewa ya makaro, wadda kusan shine farkon fari da ya kamata a ce shugaba Buhari ya yi idan ka lura da girman cin hanci da rashawa a Najeriya. Alkawarin da ya kama yadda shi Malam Ibrahim Modibo ya jaddada, ya yi magana akan tabbatar da kare lafiya, wato tsaron rayuwar 'yan ƙasa da dukiyoyinsu, da yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma samar da aikin yi ta fannin tattala arzikin ƙasa. To idan ka ɗauki cin hanci da rashawa, shi ya lashe dukkanin sauran ɓangarori. Dama duk wata gwamnati karkace ba ta aiki, tana yi, amma yadda ake gudanar da aikin ta gaba yake tafiya, ta baya kuma cin hanci yana lashewa. Ko ayyuka da ake ce maka an gabatar da shi a kasafin kuɗi, ba wai babu aikin ba ne ba kuma ba a gabatar da shi ba ne. Wannan cin hancin shi ke zagayowa ya ƙara lashe waɗannan abubuwan. Mun ga abubuwan da suka faru a NDDC, mun ga abubuwa da yawa da suka faru a kamfanin mai na Najeriya, mun ga abubuwa da suka faru da yawa a ɓangarori daban-daban na gwamnatoci, na hukumomin gwamnatocin ƙasar nan, daga jihohin har zuwa wato ita kanta tarayya, har da riƙe irin abubuwan da suka shafi 'yancin cin gashin ƙananan hukumomi, 'yancin cin gashin kan hukumomin shari'a na jihohi, 'yancin cin gashin kan majalisun jihohi. Duka waɗannan suna daga cikin abubuwan da cin hanci ne duk ya ƙara kambame su. To amma wannan ba abin a ce ba za a yi na'am da shi ba ne, tunda kamar dokan zaɓe ai kaga tun wata gwamnati ne ma aka faro shi, sai a wannan gwamnatin aka jaddada gyara shi. Duk da gyaran bai kai ga yadda ake so ba, to amma ana son ya zamana a cikin 100 a ce an rage wani kaso wadda za a ce a'a an yi gyara a kai. Don haka samar da kariya yana da kyau ga wanda yake kwarmato, inganta shi kanshi kwarmaton shi ma abu ne mai kyau. Amma akwai wasu abubuwa da suka faru a yayin da aka kirkiro shi kanshi tsarin kwarmato a farkon gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, ta yadda aka gano makudan kuɗaɗe a wasu wurare daban-daban. Madauki Ikoyi kawai na jihar Lagos da aka gano makudan kuɗaɗe na daloli da na nerori da kuma na fam-fam na ƙasashen ƙetare. Amma waɗanda suka yi kwarmaton, idan ka yi bincike na musamman, za ka ga ba su samu kaso 5 ɗin da aka ce za a ba da ba, wanda in ka sanya girma shine za a ba da kaso 2.5 cikin 100. Duka waɗannan sun koka rashin samar da kasan, sai ma aka mai da su kamar wawaye waɗanda ba su ji ba koko ba su da hankali.
To kaga wannan za mu iya cewa kila ko ba mamaki rashin yin doka a kai shi ya kawo irin wannan abin ya faru. Kila da a ce akwai doka dole a bi ta kenan.
Da dokan na samar da shi kwarmato a wancan lokaci, amma ɓangaren gwamnati ne ba a yi amfani da shi yadda ya kamata ba. Dama dokar da aka fi so ya zama mai ƙarfi shine dokar da kotu za ta riƙa aiwatar da aiki yadda ya kamata, yadda za a gabatar da wanda ya kwarmato ba tare da an ga fuskan shi ba, yadda za a shigo da shi cikin sirri a fita da shi cikin sirri, inda hali ma a samu abin da zai iya juya muryarsa ba tare da an ji shi yake waɗannan kalamai ba, ba tare da an yi bibiyansa ba. Da yawa wasu sun yi kwarmaton ba su samu ladan la'adan kwarmaton ba, da yawa wasu na son su yi kwarmato suna tsoron kada su ma su fada cikin wancan halakan, wasu su ma an kai su wajen jami'ai ne aka binciki lafiyar kwakwalwarsu, wasu su kuma ana tunanin ba su cancanci a ba su wannan kasan kuɗin ba. To kaga dole gwamnati ita ma ta yi nata alkawarin da ta yi, sannan kuma hukumomi da za su tsara da wancan tsare-tsare su ma su yi domin inganta shi kanshi tsarin.
To Mamadu, bari mu je ga wato matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka wajen gabatar da ƙarin wasu wato tuhume-tuhume da ake wa shi wannan jagora na ƙoƙarin ganin cewa an kafa wata ƙasa ta Biafra na wato Nnamdi Kanu. Wani ke wannan ko ya zo na dai lokacin da ita kanta kotu da ke nan, babbar kotu da ke nan Abuja, ta ci gaba da sauraron shari'ar da ake masa kan tuhume-tuhumen da ake masa. Wani ke a da mun san cewa guda bakwai ne, amma yanzu an zo an ƙara sun kai 15 bayan ƙarin takwas da aka riga aka samu. Ya kallaci wannan ƙari da ya zo a daidai lokacin da su kuma suke fafutukar ganin cewa sun samu beli.
To ni dai kaman yadda wasu 'yan jaridu muka zanna jiya muka yi la'akari da abubuwan da ke faruwa, Wala da ya kamata ma a ƙara caji ɗin ya zama kamar 50, ko ba don kuma don ganin cewa wannan Nnamdi Kanu ɗan ta'adda ne, ba na ƙin ƙarawa ba. Mutum ne fa wanda aka haife shi lokacin da Ojukwu ya yanka ƙasan Biafra, ya ce dole a cire ta daga Najeriya, aka fara yaƙi. A yaƙi na an kashe mutane kusan miliyan 1. Shi shugaban ƙasa a lokacin na soja, Janar Yakubu Gowon, da aka yi yaƙin nan shekara 3, an zo dab da gama, ya zo ya yi magana na diplomasiya cewa a yaƙin nan na 'yan uwan taka ne, a no victor no vanquish, that is kamar a ce ba wanda ya ci kuma ba wanda aka Ba riba ba faɗuwa.
Ba riba ba faɗuwa.
To wannan magana diplomasiya ce kawai. Da a lokacin ya kamata ce eh an ci an Ibo, an ci su yaƙi, saboda haka ga shi wannan dole ne su dawo, kuma sun dawo an ci su yaƙi. Da abin nan an yi da a yau watakila Nnamdi Kanu nan bai tashi da wannan rigima ba. Ya taso a 2014 ya kafa abin da na IPOB. IPOB ɗin nan yan fafatuka ne masu neman Biafra. Yaro ne lokacin da aka yaƙi bai san kowa ba, don a lokacin ba aka haife shi ba, bai ma sanin bindiga, bai san ma abin da ya faru ba. Saboda kawai don ganin cewa a Ojukwu ya samu karɓa wajen yan Ibo akan cewa lokacin yana musu Biafra, shine wannan yaro ya tashi ya zo da rigima, ya yi kafa wannan abun 1900 ami 2014. Da ya kafa, ya zo yana neman ƙasar Biafra ta zage-zage, ta cin mutuncin mutane, shugabanni 'yan arewa a'a da sauransu, har ma da yadda yake faɗa ma wayannan mutanen dole ne a kawo wannan rigima ta zo ta hanyar yin amfani da su bindigogi da su abubuwan da na kashe-kashe. Ya yi ta maganganu a rediyo kuma mutanen suna jinsa, yana faɗi akan cewa a kashe sojoji, a kashe 'yan sanda, a kashe har ma da masu da tumatir da masu suya, masu yin suya. Mun san daga inda suka fito, dan ni dai ba zan faɗa yanzu ba, amma da 'yan tumatir da me aka yi ta kashe su a ƙasar Ibo. To fi sabilillahi, mutum ne fa da ya ta cin mutunci shugaban ƙasa, ya ce wai Najeriya zoo ce, kamar a ce wajen abin nan wajen tara dabbobi.
Gidan juju.
Yawa, gidan dabbobi kenan ko gidan juju, inda dukkan mu yawancin mu a'a ko mu kuraye ko kuma akuyoyi ko abin nan, ya tattara mutane gaba ɗaya.
Saboda ya ce muzanta al'umma kuma ya ci zarafin ita kanta ƙasar kenan.
To ya ci zarafin al'umma, ya ci zarafin ƙasar. Saboda haka Nnamdi Kanu a lokacin da aka cafko shi a 2015, aka je aka kai shi fursuna, aka ba shi beli, aka yi ta ihu, aka yi mebe kamar da suke yanzu, aka ba shi beli, sai ya tsere. Da ya tsere yanzu da aka je aka cafko shi a Kenya aka dawo da shi, yanzu kuma suna so wai cewa lallai sai dai a yi ƙoƙari a samu a bashi beli a gama shari'an nan. Bai kamata a gama shi yanzu ba, ya kamata shari'an nan ta ɗauki ma yadda mutane suke faɗi fa, ta ɗauki kamar shekara 10, don wannan abin da mutumin ya ci zarafin 'yan Najeriya, ya ci zarafin ƙasa. Saboda haka ni a gani na da ya kamata duk maganganun da yake a rediyo, ina jin sa wasu lokuta, maganganu ne wanda yake tada hankali fiye da yake tsammani. Maganganu ne ya ci mutuncin shugabannin ƙasa, ya ci mutuncin Najeriya. Saboda haka ni a gani na ya kamata da gwamnati ta zanna ta sake nazari mai ƙarfi, ta dubi abubuwan da ya faɗa, kowane kalma da ya ta yi a shekarun nan tsakanin shekara 2018 har 2021 kama aka cako shi, duk waɗannan abubuwan da kashe-kashen nan da kuma da ya kamata ma an sa wannan sun kai 50. Idan ya fita ɗaya ba zai tsallake ɗaya ba, in ya fita ɗaya bai tsallake ba, don ganin cewa ya zama misali ga duk mutanen da suke tada zaune tsaye a Najeriya, su san cewa akwai doka da oda.
To mamin, na zo gare ka batun cewa a ci gaba da tsare Nnamdi Kanu har ya kwashe shekaru da dama. Wasu na ganin cewa ai ya kamata a ce wato a gaggauta a yi mar hukunci, wato a aikata, wato a yi mar hukunci daidai da irin laifukan da ya aikata. Sannan ana ganin kamar shine ma zai fi zama mafita, because saboda ko abin da yasa yanzu haka su kansu yan IPOB ɗin nan har yanzu suna ta faman fitina, suna kashe mutane da wasu ba su gani ba, kuma suna tayar da hawa, suna tayar da rigimu, kuma gwamnati ta kasa ɗaukar mataki a kansu duk da cewa an riga an ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Kana ganin lokaci bai yi ba da ya kamata a ce ita kanta wannan kotun ta gaggauta wajen yanke mishi hukunci kuwa?
To, aka ce shari'a saɓanin hankali, kuma Aminu Yabangwani ya zama dole akan wannan nukuda ce ya zo da dole ka jinjina gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari Saboda wata al'ada guda ɗaya wadda kusan ita take taimakawa ƙasar a yanzu ma ake zaune lafiya. Misali shine ƙoƙarin bin doka da oda duk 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 yadda wato ainihin karatun zuƙun dokar ya tanada. Idan misali da kake cewa a gaggauta yi masa shari'a, gaggauta yi ma Nnamdi Kanu shari'a yana nufin a ɗaure shi ɗauri na har ya mutu a gidan kurkuku, ko kuma ɗauri na a kai shi wato igiyar rataya a rataye shi har lahira. Domin me? Domin ɗan ta'adda ne. Nnamdi Kanun nan ya yi amfani da miyagun makamai wanda mallakarsu kwata-kwata haramun ne a ƙa'idar doka. Wasu makaman sai shugaban ƙasa ya sa maka hannu a ciki, kamar bindiga pistol, Malam Ibrahim Modibo, idan na tuna. Sannan kuma an kashe mutane 'yan yankinsa, an kashe 'ya'yan arewacin Najeriya, an kashe gaggagaggan 'yan siyasa irin su Gulak, an karyawa yankin tattalin arziki inda zai sa mutane su yi zaman dushan a gida na ranaku 2 a sati. Kusan duk wannan da ka gani laifuffuka ne da wato abin da ake kira na wato laifin tarwatsa tattalin arzikin yanki, ba fa jiha ba, yanki baki ɗaya. Sannan laifi na tayarwa da ƙasa hankali. Idan aka fara lissafo laifukan Nnamdi Kanu, idan za ka ɗauki ɗaya yau ka yanke masa hukunci, ɗayan biyu ne: ko ya dawwama a kurkuku har ya mutu, ko kuma a kai shi a rataye shi, ko kuma a sa shi a duro yadda soja suke a harbe shi. Saboda haka ina ganin ma kamar wato rufe ido yake duk wata asbahi ya addu'a saboda kwanansa ya zama yana gaba, shi yasa ma har aka kawo haka. Amma kuma zancen ma in banda Najeriya ƙasa ce da aka riga aka shiga wani ruɗu, wato sakamakon rashin kyakkyawan shugabanci da rashin wato jagabanni da za su ce wa mutane ga alƙiblarku. Me ya kawo ma yanzu har a ce wai ana zancen batun Nnamdi Kanu a harkar wato ainihin siyasar ƙasar nan? Wane ne Nnamdi Kanu? Wane ne shi a kayan miya? Ba kowa ba ne.
To Alfaru, na zo gare ka, kana gani yanzu hakan ne ya kamata a ce a gani daga ɓangaren kotuna da kuma su kansu al'umma, musamman mun ga a kwanakin baya al'umma, kusan ce shugabanni har ma da malaman addinai da kuma wato sarakuna daga yankin nan sun fito sun zo don shugaban ƙasa, sun nuna muhimmancin cewa a ba su wato belin Nnamdi Kanu, kuma sun nuna cewa ɗansu ne, kuma za su wato jawo hankalin shi domin ga cewa an samu kwanciyar hankali a wannan yanki. Duk da cewa shugaban ƙasan ya ce shi ba zai katsa landan a ɓangaren shari'a ba, kuma wanda yake a yanzu haka masu nazari akan al'amuran yau da kullum sun fara ganin akwai alamun shugaban ƙasan ba zai yi katsa landan din ba, ko kuma ba za a bashi tsoro domin ya ga cewa ya yi biya musu bukatu don gudun tunanin ko wani abu da su iya aikatawa cikin ƙasa. Kana ganin me ya kamata yanzu sha'anin harkar shari'a na mai da hankali kuma a fara a ci gaba da gani domin a san cewa da wannan shari'an lallai za a yi ta akan tsarin da ya kamata?
To, Malam Aminu, wannan ya nuna maka cewa Nnamdi Kanu ba shine Nnamdi Kanu ba. Akwai wasu Nnamdi Kanun a gefe waɗanda suke ruruta wutan zaman shi shugaban ƙungiyar rajin tabbatar da yankin Biafra a yankin Najeriya. Na farko, su waɗannan shugabanni da suka kwaso jiki suka tari shugaban ƙasa domin su nuna cewa a saki musu ɗansu domin su ja mai kunne. A lokacin da yake London yake haddasa matsalolin tsaro a Najeriya, kashe mutane ba iyaka, ba da umarni ga jami'an shi koko 'yan ta'adda 'yan uwan shi, kamar yadda aka ayyana ƙungiyar a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Kaga duk babu wani wanda ya fito ya ce ba su yarda da wannan al'amari da yake yi ba, su kira shi kuma su ja hankalinsa. Na farko kenan. Na biyu, an ga yadda yake guje-guje a wasu ƙasashe da samun fasfo na wasu ƙasashe ba ma na Najeriya ba. Wannan kenan. Sannan kuma a shekarun 2012 an ga yadda yake rajin tabbatar da kwato wasu 'yan Najeriya da aka sace, wato 'yan matan Chibok a wani lokaci, wadda yake nuna cewa lallai sai gwamnatin shugaba Goodluck ta dawo da su a wancan lokaci. Kaga ya nuna maka shi dama dan fafutuka ne, ɗauko shi aka yi aka sa shi a wannan hanya. Na biyu akwai, wato na huɗu, akwai bayanan shi na bidiyo da na audio da yake zagayawa duk inda yake ba da umarni a aikata manyan laifuka. Na shida ko biyar, ai an ga yadda ya mallaki makamai waɗanda sun wuce kima. Sannan baya ga haka, wadda ya ba da belin, ya karɓi belin shi, Sanata Abaribe, ina aka yi da shi da har yanzu shi ma bai ɗauki wani ko ba ɗauki wani matsaya a kan shi na ya karɓi beli an gudu ba? Kaga duk waɗannan abubuwa sun faru a kan Ali Ndume, mun ga misali wadda shi kuma yana nan ba abin da aka yi. To matsalan ƙasan nan akwai waɗanda suke yin komai kuma ba a musu komai. A kwanan nan na ji wata kotu a Abia, a jihar da shi Nnamdi Kanu ya fito, ta bayyana cewa kutsen da aka yi shiga gidansa ba a kan ka'ida aka yi ba, sai an biya shi diyya na kusan biliyan 1. Sannan kuma Jami'an soji da gwamnatin tarayya ta je ta bashi haƙuri. Ya za a ce ana shari'a shi Abuja, ana kuma wata shari'a can kuma a jihar Abia? To kaga wannan ya nuna maka dole a samu tsawatarwa su kansu ma a ɓangaren kotu, ya zamana ana tafiyar da shari'a ne a tsarin kotun farko zuwa kotu na biyu zuwa kotun koli. To kaga duk waɗannan abubuwa ne da suka saba ka'ida, da suka saba zamantakewa. Akwai abubuwa da yawan da in aka baka lokaci ba za ka iya zayyano su ba, hatta gungun wani rami na tara mutane da kashe su, da tijarantar da sarakunan gargajiya da kashe su. Ai an ga mutane da yawa da aka kakkashe masu ruwa da tsaki. Kwanan nan yanzu kasuwanni ake bi ake tarwatsa mutane da suke cin kasuwa, aka za mutane suke zaman dole a gidaje, aka kuma hana ɗalibai yin karatu, a bayyana tsiraicinsu. Waɗannan abubuwa ya kamata gwamnati ta ɗauki tsauraran matakai na hana su kansu 'yan tsirarin da suka rage na cewa su 'yan ƙungiyar ne ba tare da tsoro ba, ba ma maganar shari'a Nnamdi Kanu ba, su kansu waɗanda ke rajin yaƙin 'yan uwansu 'yan yankin Biafra, su ya kamata a ɗauki mataki a kansu, domin su al'umman yankin Biafra wasu su ba sa son tabbatar da wannan Biafra. Waɗanda ke ganin cewa ba a mulki ne da su a Najeriya saboda gudun kada su jaddada wannan matsaya na Biafra, su ne suke ingiza wutan a rabu, wadda shi kanshi idan aka rabu Nnamdi Kanu bai ma san inda Biafran take ba, ba kuma zai mulke ta ba, ba kuma zai ma san kamun ludayinta ba.
Madu, bari mu je ga matakin da majalisar ƙasa ta fara ɗauka domin sauraron wani ƙuduri ne neman a yi garan bawul ga tsarin da ake bayar da gidajen hayar birnin tarayya Abuja, wanda wato wannan ƙuduri dai idan wanda ya je wato karatu na farko a ita kanta majalisa, wanda kuma a Smart Adeyemi, dan majalisa da ya fito daga jihar Kogi ne ya gabatar da wannan ƙuduri domin a sauƙaƙa irin wahalhalu da al'umma suke fuskanta a birnin tarayya Abuja wajen biyan kuɗaɗen haya. Kana ganin idan wannan ƙuduri ya riga ya zama doka, akwai wani tasiri da zai wajen wato sauƙaƙa al'umma ɗin kuwa?
Eh, to in ka duba kaga dan majalisa Senator Smart Adeyemi, wanda dan jarida ne shi ba, muka gwagwarmaya da shi a harkar jarida a Najeriya, shi ya kawo wannan kuduri. Ya zo da shi gaban majalisa cewa yana so a ƙayyade kuɗaɗen da ake bayarwa na batun gidajen haya da kuma lokaci. Kaga kamar da idan zaka shiga gida za a ce a'a, ka biya na shekara 1 zuwa shekara 2. To shi a kudirin da ya fara kawowa shine wai a biya kada ya wuce wata 3. In kuma ka biya wata 3, bayan wata 3 nan a dinga biyan haya kowane wata ɗaya ɗaya. To wannan, Hajji Aminu, zai yi daɗi ga masu aikin gwamnati da sauransu, amma masu gidajen ba za su ji daɗin haka ba. Ko ba don ko ba, don ganin cewa yanzu fa buhun siminti guda ɗaya wajen 5,000 ne. Ka bar su ƙasa a asumi ginin da aka yi, in ka duba a shekara nawa ne a dinga biyan ka wata ɗaya ɗaya fi sabila, a ce da a wata 3 an ka ba da gida.
Wato kada ba goyi bayan wannan kuduri, kana ganin kamar ba zai
A'a, ni a ganin yadda fa su masu gidaje, don na yi nazari, na duba kuma na yi bincike, to yawanci suna kuka akan cewa wannan abu ba zai iya faruwa ba. In ka duba, in yanci za a yi haka, za ka ga kullum za a dinga rigima ne tsakanin masu haya da masu gidaje, don ganin cewa a wata ɗaya kullum za ka dinga zuwa gidan mutum kana neman a biya kuɗin gida wata ɗaya. Ina zai yi haka? A wajen ƙasashen waje inda akwai doka da oda, irin wannan za a yi, akwai kotuna, akwai komai, amma a Najeriya ba za ta iya yiwuwa. Shi yasa duk da kake gani yadda yake kawo wannan ƙudurin nan, ƙudurorin nawa ne ake kawo a Najeriya, amma baya dokan baya aiki. Ba yadda za ka ce ma mai gida eh dole dole sai dai karɓa kuɗin wata ɗaya wata ɗaya kullum, ba zai yiwu ba. Sai dai a yi sassauci a ga yadda za a gyara dokan. Eh, kada fi yadda ake zabga kuɗin haya a rage don ma'aikata. Wayansu za ga ba su da wani aiki kirki, amma ka duba kuɗin da ake biya kuɗin haya ya wuce abin da hankali zai kama. Saboda haka ni a ganina ya kamata masu gidajen mu su rage. Akwai gidaje da yawa a garin nan in ka duba wanda ba kowa a ciki. Saboda haka ni a ganina ya kamata majalisa ta dubi wannan abu da ido rahama, a yi ɗan gyare-gyare wanda zai sa ma'aikatan gwamnati da sauransu su ma su samu rahusa a gidan haya, kuma su masu gidajen su ma su samu da yadda za a ce ko a biya wata 6 ko a biya shekara 1. In na farko kenan, in Kuma wani shekaru
Wato dan dai a sauƙaƙa. Amma kai Muhammad, ya kallaci wannan kuduri?
Wato Aminu, wannan kuduri na Smart Adeyemi, kusan ina ganin shi ya zauna ya rubuta kundinsa. Domin na ɗaya dai Smart Adeyemi ɗan jarida ne, ba wasu kuɗi ya tara ba. Ba na kuma jin Smart Adeyemi yana da inda gidan da ya wuce wanda yake zaune a garin nan. Na san Smart Adeyemi, ba na jin yana da gidaje biyu, ko da yake dai ka san sanin gaibu sai Allah. Idan ka ga yadda ake dambarwar harkar batun kuɗin haya tsakanin 'yan haya ɗin da masu gidaje a garin nan, abin akwai matuƙar tashin hankali. Ribar da ɗan haya yake da ita ɗaya ne kawai akan masu gidajen haya, shine idan ya kasa biya zai na dama ya kai ka kotu. In wannan rikicin to na ɗan jinkirin da kotu take bashi zai iya zama na gidan har shekara 2, 3. Shine ya samu ake zaune lafiya, idan na tuna Malam Ibrahim Modibo. Saboda haka idan ka ce duk wata a biya, a can inda ake biya, misali kamar Ingila, in ka ce an biya ka fan ɗinka, an biya ka fan 100 kake biya a wata, kana biyan fan 30 kuɗin haya, baka isa ka ki biyan kuɗin haya ba, saboda komai naka yana nan. Mai gida ya san inda kake, ya san shekarunka tun ran da aka haife ka har inda kake aiki, har ran da ka karɓi kuɗin, shi mai gida ya sani. To kaga ba yadda za a yi ka tsallake, kamar yadda Malam Ibrahim Modibo ya faɗa.
A nan ba zai tsari ba, saboda mun ba mu da tsarin kamar ƙasashe na waje da suke.
Ai idan ka auna nan da ƙasashen waje, ka gane, wato kamar misali bambancin sama da ƙasa ne. Ka san sama da sama tana can sama can da jiragen ƙasa, nan kuma ana nan da tasi da acaba. To haka bambancin yake, ba za ma su bambantu ba. Saboda haka abin da ya kamata a yi, sai dai a duba yadda ƙasar ta shiga halin taɓarɓarewar tattalin arziki, aka samu hauhawar farashin kayayyaki, kuma wanda yake biyan misalin haya naira miliyan 1 a bara waccan, to ai kaga bana misali in ka duba halin matan da ake ciki ba za a iya ba. A samu dai wata maslaha, amma daga 'yan hayan har masu gidan duk ba su da daɗi, saboda babu doka da ta haɗa kansu, kowa yake tsoranta da zai iya yin abin da ya kamata a harkar haya a garin Abuja.
To duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Idon Mikiya na karin kumallo na wannan lokaci. A madadin shi Muhammad Ai Usman wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Ibrahim Modibo a kusa da ni, sai Umar El Faruk Ahmad, ni Amin Dayur na shirya na gabatar da kica da masu kallon mu, sai kasance tare da mu a gobe idan Allah ya kai mu. Sa'annan da misalin kuma ƙarfe 8 za ku ga mu ɗauke da sauran shirye-shiryen da muke gudanar a wannan tasha. Da haka nake cewa sai an jima ku.